Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai, kuma tare da ni akwai barista Umar Usman Danbaito, a lauya mai zaman kansa. Barista, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To yau ma dai kamar wancan satin muna tare da Kwamar Bello Basi Fage. Kwamar, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
To, salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dare.
To masha Allah, masu sauraro, insha Allah kai tsaye za mu fara shiga cikin batutuwan namu saboda akwai abubuwan da suka faru a makon nan ba mu samu mun tattauna su ba, kuma wasu suka biyo baya. Bari mu fara da barista Umar Usman Danbaito dangane da wato shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya sa hannu akan wasu dokoki sababbi da suka shafi rayuwar al'ummar Najeriya, musamman ɗalibai. Ana maganar karatu yayi wahala, yayi wahala, ayan talaka suna shan wahala. Sai muka samu labari, rahoto tabbatar da cewa shugaban kasa ya sa hannu akan wata doka da ake cewa Student Loan Bill, ma'ana wata doka ce da za a riƙa bawa ɗalibai.
Ai ta zama act yanzu.
To act ce man ko? To ta wuce bill ko? Ta zama doka. Doka ce da za a riƙa ba ɗalibai dama su ranci kuɗi a lokacin da suke yin karatunsu na jami'a ko gaba da sakandare. A lokacin da suke karatun suna za su yi rancen kuɗi, gwamnatin tarayya za ta ba su su ƙara karatun, idan sun gama su biya. Barista, ya wannan doka take?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. A to idan muka kalli ita wannan doka, ni a fahimta ta, to sharrin da ike tattare da ita ya fi alkhairin da ike tattare da ita. Ka san su ɗalibai da ka ji an gabatar da wannan doka cewa za a dinga ba su bashi, to da yawa sun cika da murna, sun zata irin bashin da federal government take bayarwa ne na cewa a ɗau kuɗi a baka ka je ka yi sharholiyarka da shi. To kuma wannan abin ya fi ƙarfin haka. Shi yasa za ka ga da yawa ƙungiyar manyan malaman jami'o'i da ragowar siniya ma'aikata na jami'o'in Najeriya, da yawa daga cikinsu sun yi Allah wadai da wannan dokar, domin abin da ake gani tana ƙulle da shi wanda yake abu ne da zai dawo ya cutar da al'umma. Da farko ita wannan doka da aka ce an tanada ta ba wa ɗalibai bashi, ka fuskanta ko? To ta yadda za a samu shi kansa kuɗin da za a dinga ba da bashi shine za a dinga ɗaukar 1 bisa 10n duk abin da federal government ta samu a sai da man fetur. Ka fuskanta ko? Da sai da kuma ragowar ma'adanan ƙasa, to sai a ware a sa sha asusun wannan ba wa ɗalibai bashi. Sannan sai 1% ɗin abin da federal government ta samu na Federal Inland Revenue da kuɗin da federal government take samu daga hannun immigration da kuma kuɗin da ake samu na custom duty, shi ma 1% wannan kuɗin za a zo a ware.
Waɗannan hukumomin da suke samun wa gwamnatin tarayya kuɗi, kowane za a ɗauki kaso 1 idan sun samar da kuɗin, sai a tura shi asusun bayar da rance ga ɗalibai.
Yawwa. To sannan shi kuma wannan kuɗin, a inda nake gaya masu ɗalibai su ban murna, karensu ya kama zaki.
Kuma?
Eh, wannan kuɗin in an karɓe shi, ka fuskanta, to bashin da za a bayar kaɗai shine bashin tuition fee. Shine tuition fee ɗin nan shine kamar wani kuɗi da za a dinga biyan jami'o'i na ɗaukar nauyin kai karatun ka ɗalibi. Ka san shi wannan harkar tuition fee ɗin, duk ɗalibi da i karatu a Nigerian University daga shekara 20 zuwa yanzu, ka fuskanta ko, ya kwanar da tashi da barazanar wannan tuition fee ɗin, musamman mu irin waɗanda muka taso, ka fuskanta, ba a irin makarantun gwamnati aka yi, ka fuskanta, jami'ar kuma ita ma an dogara da irin cewa tallafin da gwamnati take bayarwa a samu karatu kyauta. Ka fuskanta ko? A wannan lokacin shi tuition fee da ake tunani shine tunda gwamnati ta ce gashi ta yi doka za a dinga ba ɗalibai bashi a su biya tuition fee, to kamar yanzu wani taken lamba ne na cewa ko za a ƙaƙaba wa ɗalibai sai sun dinga biyan wannan tuition fee ɗin. Kuma wannan tuition fee ɗin, ala takadiri a ce dukkan ɗalibi zai dinga biyan ₦500,000 a shekara. Ka gaya min talakan da yake samun ₦30,000 a matsayin albashinsa na duk wata, tunda shine mafi ƙarancin albashi, kuma da ike da 'ya'ya guda uku a university, a ina zai iya samu wannan ₦500,000 ya biya wa mutum uku?
Ka fuskanta ko? To kuma wannan sharrin ni a fahimta ta ba wai har ga Nigerian University ba. In aka fara sai an dawo colleges of education irin su FCE, su ma a ce sai an biya tuition fee. Polytechnics a zo a ce sai an biya tuition fee. Ka fuskanta ko? To kaga idan aka haka, shi ilimi da kake gani an karya ƙashin bayansa, musamman ga ɗan talaka. Sannan idan ka kalli ita wannan dokar da nake gaya ma, nake ce ma ɗalibai sun je har godiya suka yi wa Tinubu. Kuma abin da ake ce, yaro ka ban murna karanka ya kama zaki. A sashi na 18, ƙaramin sashi na 6 na wannan dokar, ka fuskanta ko? To a nan yayi tanadin tashin hankali ga duk ɗalibin da ma yake tunanin zai ci wannan bashin. Da farko dai biyan wannan bashin za ka biya shi ne ta hanyar biyan a shekara 2 bacin ka gama karatu. In ka samu aiki, duk abin da za ka sama za ka ɗauki 10%, 10% kenan, ka dinga biya har a gama biyan wannan bashin da aka abin nan. In kuma sana'a ce da kai mai zaman kanka, kamar al misali mutum ya je ya koyo kafinta technology, ya zo ya buɗe wajen kafintanci, ko kuma ma ya gama karatun bai samu aiki ba ya hau sana'ar walda, to duk ribar da kake ci zaka kasa ta 100, ka ɗauki kashi 10% ka mika wa wannan hukuma da ta baka bashi.
Idan kana samun 100,000 za ka ba da 10,000.
10,000.
Tsawon lokacin da aka gama.
To kuma ka san sannan fa ɗalibi in ya shiga wannan gargarar kuma nauyi yake hawa kansa, ya daina cin tuwon kyauta a gida, watakila ya fara neman aure, watakila ya fara neman gidan da zai kama haya, to duk matsaloli. To kuma anan ake expecting din ka dinga ɗaukar 10% ɗin albashinka ka biya. To ga ɗalibi da mai sana'a, shi mai sana'a zai ɗau 10% na ribarsa ibiya. To in mutum ya gaza biyan wannan kuɗin, ka fuskanta ko? To in aka kama shi aka gurfanar da shi a gaban kotu, to doka a ƙarƙashin sashi na 18 ƙaramin sashi na 6 cikin baka na ita wannan dokar Student Loan Act, ka gane, ta yi wa mutum tanadin ɗaurin tara ta naira 500,000, kuma tare fa da biyan, sai ka biya wannan kuɗin.
Kuma da tare 500,000.
Ka fuskanta ko? Dama sai ka biya.
Kuma ba la'akari da mutum ya samu kuɗin bai samu ba, duk ba wannan.
1/10 salary ɗinka mutum zai dinga biya.
Idan mutum bai samu aiki ba fa?
Shine in bai samu aiki ba za a ɗauka. Ba za a ɗauka zaman kashe wando iki ba.
Kawai dole.
Eh, za a ɗauka cewa is self-employed, ma'ana mutumin da yake sana'a ta zaman kansa. Wataƙila za a ɗauka mutum ya samo yin walda ne, ko ya je gona yana kwadago.
Saboda su a gurin su in dai ɗalibi ya gama jami'a a lokacin bayan ya ci bashi, dole in ya gama su a gurin su ko dai yana wa kansa aiki ko yana wa gwamnati ko na kamfani.
Ko kuma kamar yanzu alal misali-
Kawai dole.
Eh, sai ka dinga Saboda haka sannan in mutum ko kuma wannan 500,000 ɗin aka ci shi tara ba shi da ita, to sai a yi maɗaurin shekara 2 ya tafi prison ya ci tuwon gabza.
Ba wancan tanadin bai samu aiki ba. To daga tallafi kai gidan yari.
To To shi isa in ka kalli waɗannan abubuwan, sannan shi kansa yadda za ka nemi bashin yana da wahala. Na farko, bankinka da kake mu'amala da shi, haka dokar ta yi tanadi, ta nan za ka nemi bashin naka, ka fuskanta ko? Ta hanyar bankinka, amma kuma za ka zo sai ma vice chancellor, shugaban jami'ar da kake ciki, ka fuskanta, ya ciki maka wasu takardu na sahalewa wannan ka je ka ciwo bashin. Za a haɗa da wannan takardun da abubuwa a miƙawa su ciyaman ɗin kwamitin da za a dinga ba da shi wannan bashin na ɗalibai. To shi isa a wannan ranar Laraba da ta wuce akwai permanent sakatare na Federal Ministry of Education, wanda jarida ta Daily Trust ta 15 ga watan Jun ɗin nan da muke ciki ta rawaito shi permanent sakatare Andrew David Adejo yana magana cewa ai tunda 'yan makarantun gwamnati, private university ma suna biyan tuition fee ɗin nan, ka fuskanta ko? Saboda haka to ai wannan abu ne da ike nuna ya fito kuru-kuru ma menene dalili cewa federal government ba za ta iya ci gaba da riƙe manya-manyan jami'o'i da abubuwa ba. Saboda haka manufar wannan dokar ta fito kuma ba komai bane ne a fahimta ta face sharri ga al'umma, sharri ga talakawa, sharri ga 'ya'yan talakawa.
Wai barista, akwai abin da ake cewa optional.
To
Ɗalibi yana da zaɓi ya ce shi ba zai ci ba.
Yana da zaɓi ba zai ci ba. To amma an zo an ƙaƙaba abin da ba za ka iya ba. Kamar yanzu an zo an ce 500,000 ce duk ɗalibi guda ɗaya. Ka gaya min, to za ka gani a fahimta ta kafin yau a wannan program ɗin, a wannan teburin, na gaya ma cewa in ba Allah ne i kiyaye ba, idan waɗannan mutanen suka gama sai da waɗannan kadarorin marasa motsi, to abin da za su dawo su haraci ne kuma sai da jami'o'in gwamnati.
Su mai da su private universities. Ka fuskanta ko? In ba a yi sa'a ba, watakila wani baturen ya zo da kalandan ya siya, ko kuma wani ɓarawon gwamnatin, ka fuskanta ko, izo isiya, shi kenan a mai da su kango. Saboda haka kuma shi wannan abubuwan da kake gani, ilimi da kake gani, shi yake mai da al'umma take ci gaba. Akwai Chief Justice na South Africa. Shi Chief Justice ɗin nan na South Africa ya amfana da irin wannan bashin, amma ba na gwamnati ba. An zo za a ana screening ɗinsa, za a rantsar da shi a matsayin chief judge, Chief Justice na South Africa. To a 'yan kwamitin majalisa da suke, sai ɗaya ya tambaye shi, yake cewa, "To baka ba mu labarin wani bashi da ka taɓa ci a rayuwarka ba?" To sai yake cewa shi ya taso a maraya, sam da ya shiga makaranta zai shiga jami'a shi yake tallafa uwarsa. To kuma yanzu ba yadda zai yi da kannansa, sai je ya samu wani ba Indi da yake da kanti a nan, yace, "Abin da nake so ka bani bashi in taimaki babata, in taimaki ƴan uwana, in na gama karatu mu rubuta zan biya ka." To saboda haka da i gama karatu sai izo i tambaye, yace, "To yarjejeniyar da muka yi ga kwalina, amma mu rubuta ta yadda zan biya ka." To a wannan gaba sai wannan Chief Justice din i fashe da kuka, ita kuka. Shine sai shi yake cewa abin da ya bashi kuka shine wannan ba Indian sai yake ce masa, "Hanyar da zaka bi ka biya ni wannan bashin, go and do to others what I have done to you."
Abin da ne maka, kai ma ka je kai wasu.
ka je Ka yi wa al'umma.
In ka samu hali, kai ma ka ba wasu bashin su karatu.
To kaga wannan, ka fuskanta, wani mutum ne ba kabilar Dan baya buƙata.
Baya buƙatar ya biya shi.
Kawai kai ma tun da ka samu sana'a ka zama mai digiri, je ka kama hannun wasu kai musu irin wannan taimakon na alheri.
Amma ya je
Kaga to abu na taimako, ba gwamnati ta zo tana cewa har tana bin ɗalibi da bi ta da kullu.
Za ka
To sannan akwai wata magana ta Nelson Mandela da i akan ilimi. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin gaya ma Nelson Mandela abin da yake cewa, "Man yuridu dunya fa alaihi bil ilmi, wa man yuridu al akhirata fa alaihi bil ilmi." Me san ya samu duniya, to na umarce shi je ya nemi ilimi. Me san ya samu lahira, na umarce shi ya nemi ilimi. Saboda ilimi shine yake fitar da al'umma daga kangin talauci. To mu kuma Turawa da shauransu so suke su lalata kashin bayan neman ilimin nan. To maganar da Mandela yake faɗa, akwai wani littafinsa da i tarihin rayuwarsa, Long Walk to Freedom. A ciki yake cewa, "Education is the great engine of personal development. It is through education that the daughter of a peasant can become a doctor, that a son of a mine worker can become head of mine, that a child of farm worker can become the president of a great nation." Cewa shi ilimi wani inji ne da ike haɓaka rayuwar ɗan adam, mutum ya ci gaba. Ta hanyar ilimi ne kaɗai ya ga wanda ike talaka wataran za ta iya waye gari ta zama likita. Ɗan ma'aikacin da ike zuwa haƙo mine, wani albarkatun ƙasa, ka gane ko, wataran i girma i zama shine shugaban kamfanin da ake irin haƙo wannan abin. Sannan ɗan manomi wataran ya waye gari ya zama shugaba na wata babbar ƙasa. To wannan ilimin, kamar inda aka karya darajar kuɗinmu, yanzu aka kakaba mana talaucin cewa mafi yawan albashin kai tafi a siyan man fetur. To ni a fahimta ta, wannan dokar ta ɗauki hanya ce ta karya kashin bayan ilimi, a jefa ƙasar da al'umma gabaki ɗaya a talaucin da ba za mu iya fita a ciki.
Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basu Fage, ka ji fashin da barista ya mana akan mecece ma ita wannan doka. Ka kalli wannan doka a matsayin kamar yadda gwamnati take faɗa, abin da ake cewa positive, wani abu da zai kawo ci gaba ga fannin ilimi, tunda jami'o'in nan kuka suke ga tsarin da kai, kuma ɗalibi zai samu tallafi ya karatu cikin sauƙi.
Kwata-kwata Muzammil, wato daidai gwargwado yadda na fuskanci wannan doka, kamar an yi ta ne gwamnati tana yunkurin zara hannunta ga baki ɗaya daga abin da ya shafi harkar ilimi. In za ka iya ɗauka ka karɓi kuɗin gwamnati ka biya wannan abin da ake ce masa tuition fee, ga ƙa'idoji yadda za a yi ka biya, dole ka biya. In kuma ba za ka iya biya ba, to ka haƙura da karatu. Ɗayan biyu ne. Da yawa daga cikin ɗalibai da suke munna ba su san ma menene a ƙasa ba, su sun ɗauka kawai kuɗi ne za a ba mutum ya tafi ya sharholiya, a je a ji daɗi da sauransu. Ai kaga yau ɗin nan in zaka bibi jaridu zaka ga ai maganar issue ɗin tuition fee ɗin ya taso. Kusan gwamnatin tana nuna cewa ma ai ba za ta iya ci gaba da ɗaukar nauyin biyan wannan tuition fee.
Shi menene tuition fee?
Tuition fee shine kamar wani kuɗi da ake biya wa ɗalibi na gudanar da jami'a, wanda gwamnati.
Ba za ta iya ci gaba da biya ba, sai dai kai ka ɗau nauyin da kanka. Indirectly kamar an yi commercializing harkar karatun ne, ka gane ku? Ya koma in kana da kuɗi kai karatun jami'a, in baka da kuɗi ba za ka yi ba. In za ka iya tunawa, a teburin nan mun taɓa bayani akan wani kwamiti da aka yi tun farkon zuwan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ƙarƙashin jagorancin Dr. Babalike. Ai sun ba wa gwamnati shawarar kanta cire wannan tuition fee ɗin. Ai magana tun zamanin shugaba Muhammadu Buhari.
Shekara ta 2017.
Shekara ta 2017 an taso da maganar. Kuma bana mantawa akwai wata magana da shi tsohon ministan Labour Chris Ngige yake faɗa cewa definitely kafin su sauka gwamnati sai sun ba wa jami'a 100% autonomy, sai sun ba ta 'Yancin ta 100%.
'Yanci.
Ka gane, indirectly dai kawai a taƙaice shine dan talaka in yana da kuɗin da zai je ya nemo ya karatu, in ba shi da kuɗi shi da jami'a sai dai ya ga ana yi. Ai shi kansa shugaban ASUU kwanakin baya ko kuma yau in ka duba jaridu, ai yayi magana cewa wannan bill ɗin da ya zama act kamar waɗansu dabaru ne na ƙoƙarin cewa yara da yawa za su daina karatun jami'a, da yawa za su daina karatun jami'a. Kuma musamman in so ake a taimaki harkar ilimi a Najeriya, akwai hanyoyi da dama da za a taimaki harkar ilimi. Misali, ASUU ɗin nan ai suna neman kuɗin gudanar da jami'a. Duka abin da suke nema in ka tattara shi ga baki ɗaya, buƙatunsu da yake sa a tafi yajin aiki na wajen shekara ɗaya duka bai kai tiriliyan 1 ba. Inda gaske so ake a taimaka, ya zama na cewa duk buƙatun jami'o'in nan gwamnati ta fara inganta su mana. Na farko, duk abin da malaman nan suke nema akwai kuɗin da za a yi, a ɗauko kuɗin ai mana, ba sace kuɗin ake ba. Yau ba ka ji an ce wane ya saci kaza, wane ya saci kaza. To kaga in gwamnatin da ta kasa fito da kuɗi ta inganta jami'o'i, malamai su zauna da kafarsu su daina tafiya yajin aiki, ta ya kake tunanin wai za ta ɗauko wani kuɗi wai ta taimaki ɗalibi? Ka gane ko? Kuma in ka kalli tsare-tsaren gwamnatin nan ita ta Tinubu, kusan tana ƙoƙarin duk abin da ka sani wanda gwamnati take tallafa wa talaka a Najeriya ta zara hannunsa gaba ki daman talakan me ake masa a Najeriya? Ai ba wani abu da ake wa talaka a Najeriya. Kaga dai in gida gare ka ko kamfani, in kana son tsaro sai dai ka je ka ɗauko jami'an tsaro da ake zargin cewa sai ka biya su sannan za su zo su tsare maka, ko kuma ka nemo mai gadi ka rinka biyan sa. Ƙasar da kake ba za ta baka tsaro ba. Ɗaya kenan. Ko abin ka zaka ajiye, sai dai ko mashin ɗin nan, kana talaka, common mashin baka isa ka ajiye mashin a waje ba, sai dai ka siyo mu kulli da tsada ka siya ka tattare shi dan kar wani ya zo ya sata. Kaga tsaro ba za a baka shi ba, sai dai kai ka je ka tsara kanka, ka nemi kuɗin da za ka tsara kanka. Na biyu, kowa ya sani cewa duk mutumin da zai harkar da ta shafi business a Najeriya ka'ida ne, ko kuma harkar da dai dole sai an buƙaci wutar lantarki, ka'ida ne Muzammil sai ya je ya siyo inji, saboda gwamnati ba ta da wuta da za ta baka. Duk ɗan Najeriya baya kasafin harkar sana'ar da sai ya buƙaci wutar lantarki ba tare da ya nemo inji ba, saboda ya san babu wuta a ƙasar. Duk wanda zai aure ko kuma yake da gida, ka'ida ne sai ya nemi kuɗin da zai rinka siyan ruwa, saboda babu ruwa. Duk wanda yake son ɗansa ya sami ingantaccen ilimi daga primary zuwa secondary zuwa jami'a, dole ya nemi kuɗin da zai biya. Duk abin da kasan ɗan adam yana buƙata ya rayu, basic abubuwa wanda gwamnati ya kamata a ce ta ɗaukar wa ɗan ƙasa, babu. Haka harkar lafiya, in ka dawo kan harkar
Da za a bayanin ka kace shi wannan tallafi na rancen kuɗi da gwamnati ta bar ba kuɗin za a ɗauka a baka ba. Ya abun yake?
Ai magana ce guda ɗaya. Na farko, gwamnati tana yunkurin zara hannunta daga kan biyan wannan tuition fee ɗin, wanda in aka cire wannan tuition fee, registration zai iya kaiwa 400,000, 500, 600, 700. Sai iya inda ya tsaya, ba shi da wani specification da zaka ce ga ma'auninsa. To ɗayan biyu ne: ko ka kalli condition ɗin biyan wannan kuɗin, wanda ƙarshe dai zai iya kai ka ga gidan yari idan baka biya ba ƙasa da shekara 2, ko kuma ka yadda cewa za ka biya, gwamnati a cire wannan kuɗin a biya maka wancan tuition fee ɗin. Ka gane ko? To ɗayan biyu ne. In baka da source ɗin da zaka maida, to honorably ai shi sa in ka lura shi suka ce har da makarantun kuɗi a cikin bayanin nake ji ko a cikin barista zaka ga cewa har da makarantun kuɗi.
Har da private,
Ai har da private university. Ai ana so ne, ka gane ko, ana so ne a ɗauki abin bai ɗaya. Ka gane ko? Shi isa indirectly suka yi promoting private university. In ka kalli a da, ai ba a maganar makarantun kuɗi na primary da secondary da sauransu. Ka gane ko? Amma sun yi yawa, sai zama da cewa makarantun gwamnati gabaki ɗaya su da wajen wasan yara bai da bambanci, babu ingantattun malamai, babu waɗansu, hatta kai ma ga waɗansu gwamnatocin sai da makarantun suke. Ka gane ko? Sai ya zama kawai in kana son ɗan kai karatu dole ka nemi kuɗin da zaka kai shi makarantar kuɗi. To yanzu an ajiye magana primary da secondary, jami'ar kanta yanzu ba za ka iya ƙididdiga jami'o'in kuɗi kawai nawa muke da su a nan jihar Kano ba. Kaga indirectly harkar jami'ar an yi commercializing ɗinta. Yadda muka samu ilimi ingantacce daga primary, secondary har zuwa jami'a, to 'ya'yan da za mu haifa, in ubansu yana da kuɗin da zai je ɗau nauyinsu ya biya musu, in bai da kuɗi gwamnati ba za ta iya ba.
Kuɗin ƙasa kuɗi ne da za su zo kasafin kuɗi su danna wa kansu kuɗin wasanni, kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza. Babu abin da za a yi wa talaka aiki da kuɗin ƙasa, sai dai abin da za a tatse shi. Shi yasa daga zuwan gwamnatin nan ta fara fito da hanyoyin da za ta tatse jinin ɗan ƙasa wajen ƙara wa talaka farashin man fetur. Bari baka wani misali. Masu nazari da dama ma suna zargin cewa daidai da kawo wannan maganar sawa wannan bill ɗin hannu ya zama act yana da alaka da cire ko kuma ƙarin farashin man fetur da aka yi wa talakan Najeriya, ƙari na azaba irin wanda ba taɓa masa ba. To ana zargin cewa yana da alaka da ƙoƙarin kauda hankalin al'ummar Najeriya, ya zama cewa hankalinsu ya sauka daga kan maganar da ta shafi wannan ƙarin farashin man fetur, an dawo wata magana cewa za a biya ɗalibai kaza kaza. Kuma in ka kalli ai abin haka ne, ka gane ko? To shi sa masu nazari suke zargin cewa ai kusan haka ne, saboda ita kanta gwamnatin ta san cewa ba abin da ɗaliban suke nufi take nufi da wannan abin ba. Shi yasa daga saka signing bill din ya zama act, aka biyo shi da maganar tuition fee. Gwamnati ba za ta din.
Yanzu an kawo batun tuition fee
To ai ka karanta jaridu zaka gani cewa ko da safen nan cewa gwamnati ba za ta iya ɗaukan ci gaba da ɗaukan nauyin abin da ya shafi tuition fee da sauransu ba. Kuma dama mun daɗe muna wannan maganar a wannan teburin da sauransu. To kawai a taƙaice in takaita maka, ɗayan biyu ne. Yanzu ɗan talaka shi da karatun jami'a in bai wasa ba sai dai ya ga ana yi. Shi yasa mutanen nan suka yi promoting private university, suka zama kamar private secondary da muke da ita da primary, yanzu haka private university take. Dan talaka da ake ƙoƙarin a raina masa hankali da sunan cewa za a bar shi ya karatu, to jami'o'in ma sun mutu, yajin aiki suka tafi. In ka ce ɗanka zai yi karatu a jami'o'in da a dama aka gwamnatin ma ta yadda cewa za ta biya ɗin, to zai iya shekara 5 a karatun da zai shekara 4 ko shekara 6 ya gama. Dan mai kuɗi kuma idan ya tafi a shekara 3 zai gama karatunsa. Duk gashi nan. To kawai dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda za mu samu sauƙin wannan abun shine mu al'umma, mu talakawan da muke zaɓar wakilai, wajibi ne mu jawa su wakilan da muka tura a majalisa, tun daga ɗan majalisar tarayya zuwa ɗan majalisar dattijai da na wakilai, kowa ya ja hankalin wakilinsa cewa irin waɗannan tsare-tsare da ake kawo su, ya wajibi ne duk wani wakili ya tashi a gaban majalisa ya nuna wa gwamnati yatsa kan cewa ba mu yarda da irin wannan tsarin ba. Idan wakilanmu ba su yi abin da ya kamata ba, akwai ranar ƙin dillanci, ita ce shekara ta 2027, sai mu ƙaurace musu, mu ƙi zaɓar su, mu zaɓi waɗanda za mu zo musu da ƙudiri, ba wai wakilin da ka tura.
Wai Kwamar tun daga farawa ko yaushe aka fara gwamnatin ma?
A'a, to ai ka gane wani abu. Ai na zuwa ka gane wani abu.
An fara a jira ka a zaɓe su.
Akwai abubuwan da bai kamata a ce ana barin su ba, Mozambique. Daga fara wannan gwamnatin ya kamata a ce waɗannan 'yan majalisun da suka shiga su fara yunkurin bincikar ya aka yi man fetur lokaci guda ɗaya aka mai da shi ₦550 daga ₦190 da wani abu, ya aka yi. A yi wa
Idan aka yi la'akari da tallafin shi, kuɗin ya kai in aka zare shi adadin ya kai haka?
A nan fa last week fa muka yi maka magana cewa Amanan Layi ya gaya maka cewa shi karan kansa wannan ɗin NNPC ɗin da bakinsa last year ana hira da shi a Arise TV, aka tambaye shi aka cire tallafin man fetur nawa ne za a iya shan man fetur, ya ce 310. Ya aka yi mai yanzu ya kai ₦550? Babu tunani a cikin wannan abin, Mozambique. Economy ɗin ma ba zai ɗauka ba. Shi yasa wannan mutumin, wannan lauyan nan, ɗan gwagwarmayan nan, Femi Falana, ya ce ai ita NNPC kamfani ce ba ta da hurumin da za ta iya fito da benchmark ta ce ga kaza za a sai da mai, ba aikin ta ba ne, kamfani ne ba shi da alaka da 'yan ƙasa. Ai yanzu ya tafi kotu akai. Shi yasa irin waɗannan ƙungiyoyin su Serap su ne ƙungiyoyin da talaka ko kaka ko da suna da side effect, ba wata tartibiyar ƙungiya wacce take amfana talaka a Najeriya kai tsaye irin Serap ɗin nan. Kamata a ce da yawa ƙungiyoyin sa kai an gurfanar da gwamnati kotu akan irin waɗannan abubuwan. A yanzu halin da mutane suke cikin, Mozambique, zaka tausaya musu. Shi yasa last week na gaya maka cewa economy ɗin karan kansa abu ne mawuyaci ya iya ɗaukan wannan abu. Babu shakka kowa ya sani cewa akwai issue na kuɗi, amma a bibi inda kuɗin mutane suke, trillions of naira wanda gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ciyo, babu kuɗin, ba waɗanda aka ba kuɗin, babu abin da aka yi da kuɗin. Za a iya bibiye waɗannan abubuwan. Yau gashi nan a da su, ka gane ko? Amma yanzu ɗan Najeriya wai ba zai yiwu ai gwamnati da yunkurin cire mai tallafi kaza, tallafi kaza, tallafi kaza, ana ƙara ƙyanƙyashe talakawa ne a Najeriya, wanda in ka ƙyanƙyashe talakawa ka ƙyanƙyashe sharri iri iri, kala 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 a Najeriya. Ya kamata shugabannin mu lokaci yayi da ya kamata a ce suna aiki da hankali da hikima da tunani da basira. In ka ce ƙasa kaza, ƙasa kaza ba ta biyan kuɗin karatun jami'a ko ƙasa kaza, sai ka gani cewa a ƙasar lafiya kyauta ce ko ba lafiya kyauta ba ce, ɗan ƙasar yana kukan wutar lantarki ko baya kuka, ko kuma yana kukan ruwa. Ka san mu inda rashin tunanin al'umman mu suke. Shugabannin mu na ƙasar nan maimakon su kalli alkhairin wata ƙasa ai koyi da shi a Najeriya, a'a, duk lokacin da zaka ga an kafa misali da wata ƙasa, to wani sharri ake ƙoƙarin a sa wa ɗan Najeriya.
Sai dai
Ba za a ce Kaza shekara ake wutar lantarki tana nan a tsaye ba, mu ma yanzu dole sai ta yi. A'a, duk gazawar kowace ƙasa a duniya ita za a ɗauko a tabbatar wa ɗan Najeriya. Shi yasa zaka ji masu raunin lissafi suna ce maka wai kaza ake shan man fetur a wata ƙasa. To duk sanda zaka yi koyi Kaga wannan maganan ma ai kaga hankali ya gabas ta koma yamma.
Najeriya ta fi sha da arha.
Na farko maganan ma ba haka take ba. Kuma in ka ɗauka haka ne, kafin ka kafa misali ka je ka ɗauko irin rayuwar da ɗan ƙasar yake da irin duk abin da gwamnati take masa a nan ta gaza, sai kai ma ka zo kai wa naka gaba ki ɗaya sai ka gaza a inda ya gaza. Ka gane ko? To lokaci yayi, abubuwan ne da babu daɗi Muzammil, gaskiya tsarin shugabanci kamar shugabanninmu suna wasa da shugabanci, sakaci da shugabanci sakaci ne da al'ummar ƙasa, sakaci da al'ummar ƙasa yana da alaƙa da lalacewar ƙasar ita kanta. To ya kamata su suke mulkin ƙasar, suna cikin ƙasar, sun fi kowa jin daɗin ƙasar, su yi ƙoƙari kar su shaƙe al'umma ta kai ga ƙasar ba za a iya control ɗinta yadda ya kamata ba.
To Allah ya kyauta. Barista, kafin na sake koma ga comrade kan batun abin da shafi EFCC da gwamnan banki Emefiele. Wannan dokar da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya rattaba wa hannu, za a ba ɗalibi rance ya ƙarasa karatu, kuma rancen ma ne za a janye tallafin karatu da ake bashi, sai kuɗin makaranta ya doshi wajen 500, 700 a shekara. Babu wata hanya ta fuskar doka da za a iya kalubalanta wannan doka?
Ni a fahimta ta babbar hanya da za a iya fuskantar wannan doka sai dai 'yan majalisar da yanzu muka zaɓa. Ka gane ko, tunda yanzu suka fara zaman, kaga wannan majalisa ta tara ce ta yi wannan doka kenan. Tunda a wannan zaɓen shugabanci da rantsar da su da aka yi, ba za su iya wannan dokar a yi mata wannan karatu na ɗaya na biyu sannan a sa mata hannu ba. To saboda haka ni ina ga wannan 'yan majalisun, to amma fa a inda abin da yake a gidan yake saƙa, ni a fahimta ta duk wannan abubuwan dama ai abubuwa ne yana daga cikin sharrance-sharrance da waɗanda suka ba mu bashi suka kakaba wa Najeriya, cewa sai an janye tallafin ilimi, sai an janye tallafin man fetur, sai an janye tallafin lafiya. To duk irin waɗannan ne su kuma shugabanninmu da su sun yadda ala kulla halin su yi wa abin da bature ike so, wanda abin da bature ike so kuma cutar da al'umma su zai. Idan ka tsaya ka kalla ilimin jami'a ɗin nan, a nan ake samun likita, a nan ake samun lawyer, a nan ake samun ƙwararren injiniya, duk wani abu da ɗan adam buƙata, wanda kuma waɗannan mutanen da ake kirkirowa ake haifarwa su ne za su tallafi Najeriya in aka samu masu ilimi da za su fitar da mu daga kangi.
yake
Shi isa zaka ga da gangan aka kaga mana wannan talaucin, abubuwan da suke fitar da al'umma mafi yawa daga talauci, kangi, ya kawo arziki shine yawa. Na ɗaya yawa, ka gane ko, sai ilimi. Kamar yanzu in ka kalli India da China, yawansu ne, amma talauci da aka kakaba wa al'umma, da kanmu da kanmu sai muka koma yanzu kowa tsara family uku biyu zai haifu saboda talauci. Wanda wasu ƙasashen a duniya irin su Italy, inda su sun gwada family planning ɗin nan sun ga ba riba, yanzu ko cikin shege mace ta yi a irin wannan ƙasar sai gwamnati ta biya ta ladan za ta haihu. Ka fuskanta ko? To an lalata yawan mu, saboda yawan nan a addini ma ka gane abu ne mai matuƙar amfani. Bari mu baka misali da nassin Alkur'ani. Kafirai mutanen Annabi Salihu suke cewa walau la rahaduka la rajamnaka wa ma anta alaina bi aziz, wallahi ba dan yawan danginka ba da sai mun jefe ka, saboda kai ba wani mai girma ne a idan mu ba. Ka fuskanta advantage din yawa kenan ko? To sai kuma ilimi. Shi kuma abin da wani philosopher Balarabe yake cewa al ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahl yadimu baital izzi wa sharafi. Shi ilimi shine yake daga gidan da ba shi da foundation imai da su wani abu. Shi kuma jahilci shi yake rusa gidan ɗaukaka da daraja. Yau sai kaga ɗan ƙauyen ƙauyau ya fito ya zama wani mutum a cikin al'umma sakamakon karatun da yi. To wannan abin ake son ɗan talaka daga baki ɗayan ƙasar a rusa ta, a kaita gwiwarta. Saboda haka wannan tsari da aka zo da shi ba tsari ne wanda zai ci da al'umma gaba ba. Kuma ka tsaya ka kalli policy ɗin ita kanta federal government da shi kansa constitution ɗin Najeriya, akwai haƙoƙi da aka ce karatu na firamare, ka gane, da na jiniya secondary da makamancin haka, ka gane, wajibi ne akan dukkan wani ɗan Najeriya yi waɗannan karatuttuka. Wajibi ne, yana daga cikin policy ɗin da gwamnati ya kamata, tsarin da gwamnati ya kamata ta tafi a kai, cewa a bawa al'umma ilimi. To amma sai aka Ce wannan haƙƙin da kake da shi akan al'umma, shi fa constitution din Najeriya is not justiciable. Baka ma isa ka kai ƙarar gwamnati ba, baka da hurumi akan cewa ta hana ku ilimi, ta ƙi muku makaranta a ƙauyen ku, ta ƙi firamare su kula. Shi isa ka gane ko duk irin waɗannan tsarurruka shi yasa ma makarantun da shauransu ya zamanto ana ta fince da su. To saboda haka ni ga wannan abubuwan da ya abun nan, tsoron da nake yi wallahi shine a ci an wayi gari an fara sai da jami'o'in nan, wanda zaka ga alal misali hatta na jihohi.
Barista, me rage?
A to ai shine na gaya ma, ai abin da aka
In dai ka cire tushen fi, ai ka rista ka sai da
Kuma ai abin da aka dosa kenan. Wata ran zama a ce kangwayen wuraren, tunda ai akwai lokacin da ita jami'ar ba za a iya zuwa ɗalibi 'ya'yan talaka da suke cika ta, tunda su 'ya'yan waɗanda suka ci suka ƙoshi ko suka saci dukiyar al'umma duk London suke kai 'ya'yansu da ragowar ƙasashe da suka ci gaba. To za a wayi gari, ka fuskanta ko, nan ta gwamnatin 'ya'yan talakawan ba za su iya biya ba, ba za su yadda su karɓi wannan bashin ba. Ba uban da za a garkame maɗa da digiri shekara 2 kuma gaba izo ice Zai ƙara sa wani ya je i ciwo wannan bashin.
Zai sa wani.
To in wannan tsarin ya tafi- Ai za Yes.
Kuma babu alamar za a iya biyan bashin aka tafi a haka ko?
Ta yaya Ai ba zai yiwu ba.
Kuma da wataran in ba ɗaliban da za su iya karɓar bashin, iyaye ba za su iya biya musu ba, ai makarantun kangwaye za su zama. Za ka ga watakila in wannan badin ɗin federal government ta ce ba za ta iya ba, to jihohi za su dawo su ce su ma ba za su iya ɗaukar nauyin jami'o'in jihohi ba. Ka fuskanta da ragowar abubuwa. To saboda haka ni ina ganin wannan
Amma wai aka tafi aka su jihohi za su tafi a tsarin da suke so ne, ko su ma sai sun bi wannan?
A'a, jihohi suna tafa akan tsarin da suke so, amma ina gaya maka ne, in aka yi sa'a a yanzu cewa gwamnatocin jihohi mutanen kirki ne da za su haɓaka a jami'o'in jiha, to wataran kuma za a samu gurɓatattun da su abin da suka zo kawai shine su mai da dukiyar al'umma ta zama ganima na jihar su ma.
Jami'o'in
Taran sai ka ji ana cewa ana fitar da kantuna da fulotai.
To yanzu ba a yi Jami'a a nan garin, jami'a an yanke ta, an yanke filaye a cikin ta.
Su Allah ya kyauta.
Ai ba yanzu, ai masu abu ne, ai ana yi, ai an kai ga hakan ma.
Allah ya mana magani.
To amin amin. Komar Baranda gare ka. A makon da ya gabata muka samu labari cewa shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin dakatar da gwamnan banki a Godwin Emefiele. To kuma daga baya sai muka sake ci hukumar DSS ta kama shi kuma ana bincikarsa. Labarai suna ta fuffutowa. Wai aka ce wai akan kashe maciji ba a sare kansa ba. Wasu abubuwan da suke faruwa Emefiele umarni ake bashi. Alal misali, zaka ga ya je ya zartar da wani abu a ofis ɗinsa, sai a ce shugaban kasa ne ya rattaba masa hannu. Har san da aka yi sauyin kuɗin nan ma, ministan kuɗi ta ce ita bata san an yi ba, amma shi ya ce shugaban kasa ya bashi dama. Binciken nasa zai kai ga a gano shin shine mai laifi ko shi da shugaban kasa ne abubuwan da suke faruwa.
Wato Muzammil, kafin ka samu gwamnan banki wanda ya samu ɗaurin gindi ta kowace irin ɓangare irin Emefiele, aiki ne. Mutumin dai da tun kafin a kawo shi cikin wannan babban banki da sunan gwamna ko kuma babban mai lura da wannan banki na ƙasa gabaki ɗaya, mutum ne wanda ya shahara da manya-manya zarge-zargen laifuffuka iri-iri kala-kala na amfani da ofis ɗinsa domin waɗansu mutane marasa gaskiya su fidda kuɗi ba tare da ya bi ƙa'idar fiddawa ba, wanda shi karan kansa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna masa yatsa a baya akan irin wannan mummunan aikin da ya yi. wanda ake zargin ya fidda wajen 2 billion naira a lokaci ɗaya wanda aka ba da suki wajen a ordinary white sheet paper wanda aka yi amfani da shi.
Kamar me ya faru?
Kaga ya nuna cewa mutum ne wanda baya bin ka'ida aiki, wanda shi da kansa shugaba Muhammadu Buhari ya kalubalance shi da wannan. Kusan duk mutanen da ake zargin sun yi wadaƙa lokacin Jonathan, wanda ana zargin cewa da sa hannunsa kuma ba tare da ya bi ka'idar fidda kuɗi na babban bankin Najeriya ba, haka ya fidda ya ba da. To mutumin da yake da irin wannan dattin a baya, Muzammil, sai kasance ita kanta gwamnatin ta mutsike idanunta, ba ta kunyar allegation ko kuma zargi da ta masa a baya, ba ta kunyar 'yan Najeriya, sai ta ɗauko shi ta kawo shi cikin gwamnatinta. Kuma da ta kawo shi cikin gwamnatinta, Muzammil, a zahiri sai ya rinka tafka ɓannar da ta wuce irin wacce ake zargin sa ya tafka a baya. Ba a taɓa samun baraka a Najeriya wai a ce maka farashin naira a kasuwar bayan fage ya ninka officially wanda gwamnati za ta fidda. Kana kallon wannan tsarin, kasan tsari ne mai alaka da cin hanci da rashawa da zaluntar talakan ƙasa kai tsaye. Abin da yasa ake magana official rate na gwamnati aka bar shi da parallel market, wato na baka kasuwa, shine na gwamnati dan idan zaka fita ka siyo kaya, gwamnati za ta taimaka maka dan ka kawo kayan cikin sauƙi. In za ka yi tafiya kamar waje, akwai abin da ake ce masa PTA, akwai irin waɗannan duk da ake taimakawa da sauransu. To kaga that is mean idan gwamnan babban banki.
Ya baka kuɗi a official rate, kamar dala aka baka ita a official rate yadda ka'idar gwamnati ta ce, tunda a kasuwar bayan fage ta ninka, idan kaya zaka je ka siyo da shi, maimakon ka je ka shigo da kayan nan dan ya shafi al'umma ƙasa cikin sauƙi, to ya fi maka sauƙi ka sai da wannan dala a kasuwar bayan fage domin zaka fi samun maƙudan kuɗi. Sai ya kasance shi official rate ɗin ba kowa ake iya bawa ba sai wanda yake da uwa a gindin murhu. Mutumin nan an ma zarge shi da cewa akwai 'yan fadar gwamnati, tsohuwar gwamnatin Najeriya, waɗanda lokaci ɗaya ake ɗaukan dalan nan a ba mutum, a cikin minti 20 mutum ya zama biltibuloniya. Muzammil, an yi mai irin wannan zarge-zargen kala-kala, taɓa-taɓa, Muzammil. Amma in ka kalli irin yadda musamman shi kansa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yadda yake ƙaunar mutumin nan, ake haba-haba da shi, kai ƙaruwar layi ma a shekara ta 2019 appointment ɗinsa ne aka ƙara tabbatar da shi. Kaga wannan 'yar manuniya ce da take nuna maka duk ɓannar da Emefiele ya yi, daman ana zaton zai yi, kamar an kawo shi cikin gwamnati ne a shekara ta 2015, aka maimaita masa a shekara ta 2019 ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari dan ya zo ya tabbatar da irin waccan ɓannar da ya A'a, ai shi
Amma bisa zargi. ba a ce an yi ne dan ya zo wannan abun ba.
Muzammil, duk mutumin da ya munana wa kansa zato, duk mutumin da ya jefa kansa cikin tuhuma, kai ya zargi wanda ya munana masa zato. Mutumin da ya da bakinka da kace maɓannaci ne, mutumin da bakinka ka zarge shi da saba ka'ida aiki wajen fidda biliyoyin kuɗi aka ba waɗanda ake zargin barayin ƙasa ne, mutumin nan kana ji da shi ka jawo shi cikin gwamnatinka, dan me zaka ce ba za a zarge ka ba? Dole a zarge ka, kana son ya je wannan aikin da ya a baya, ko ba ka ba ne barista? Dole sai an ma wannan zargin. Wannan mummunan aikin da ka same shi yana aikatawa a baya, shi kake so ya aikata dan ka azurta ƴan uwanka. Ka gane ko? Saboda haka duk mutumin da ya zargi yana da ground mai kyau ya zargi, Muzammil. Ka gane ko? Ba dalilin da za a ce maka wani dan ta'adda ne, yana kashe mutane, yana kona mutane, duk harkar shaye-shaye na yi, sannan kana sane ka rinka ƙoƙarin janyo shi, ka ɗau ƴarka ka bashi ya aura. Sannan kuma in aka zo a ce ba wai kin ƴan nan kake ba, dole zargi ya tabbata akan ka, kin wannan yarinya kake. To irin tukin gangancin da tsohon shugaban ƙasa yawa al'ummar Najeriya kenan, mutumin nan ya zo ya rinka karya darajar naira, ya rinka lalata kuɗin ƙasar mu, Muzammil. Aka rinka fito da policy waɗanda suka cutar da al'ummar ƙasar nan.
Ya baka bada misalai ba,
Policy kala kala gashi da ina gaya maka, tun da kake a tarihin Najeriya, ko lokacin Jonathan, official rate da kuɗin Najeriya bai wuce naira 150 ba. Parallel market ana sai da shi misali 170, 180. Bambancin baya wuce misali 10%, 20%, ba ma ya kaiwa 20%. Amma tsakanin parallel market da official rate bambancin ya kai wajen 250 ko kuma 300%. Wannan ya saba da daidai, ya saba da hankali. Ai akan wannan kawai ya ci a ce an kori mutumin nan tun a baya. Ka gane ko? Kuma aka zo aka yi zarge-zargen da babu wanda ya zo ya nuna yasa, aka ce ƙarya ne, mutumin nan ana amfani da shi yana azurta waɗansu makusanta gwamnati, Muzammil, kuma aka ƙyale shi. Ka gane ko? To shi isa kama Emefiele da ita wannan gwamnatin ta yi, in ta yi shi ne a siyasance, kasancewar a baya sabon shugaban ƙasa yanzu ya nuna wa Emefiele yatsa kan canjin kuɗi kamar zai affecting harkar siyasar su, ko ma da wata manufa ta yi wannan gwamnatin, kama Emefiele ta yi da ta yi abu ne mai kyau. Inda manufar ƙasa ta yi, inda manufar kanta ta yi, abu ne mai kyau. Inda gizo yake saƙa shi ne, in aka kama shi za a yi tartibin bincike.
Yana hannun DSS, kuma kana yaba wa DSS.
A ƙwarai, ka gane, ƙwarai ƙwarai za su faɗaɗa bincike. Kuma bari ƙarasa maka wani point da na manta sai da kai magana DSS na tuna, Muzammil. Mutumin nan inda zaka san cewa yana da ɗaurin gindi a wajen tsohon shugaban ƙasar Najeriya, mutumin nan ne aka mai ƙwararan zargi guda biyu. Na farko zargin kawo wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, sannan kuma zargi na ɗaurewa ta'addanci gindi, yana ɗaukan nauyin 'yan ta'adda a Najeriya, Muzammil. Hukumar DSS ta yi ƙoƙarin kama bawan Allah nan, amma aka ba shi jami'an tsaro aka hana a kama shi, Muzammil. Shi yasa na gaya maka duk lalacewar Najeriya da aka yi a baya akwai zargi mai nauyi da yake nuna cewa da ɗaurin gindin shugaba Muhammadu Buhari aka yi wannan abubuwan. Mutumin ne da za a mai zargi manya-manya guda biyu, ɗaurewa ta'addanci gindi, shi kaɗai kawai, Muzammil, ya ci a ce an cire mutumin nan. Amma mutumin nan ya rinka yawo da jami'an tsaro rututu, the same thing irin abin da aka yi da za a je kama su ita ifan da su Ayo Oke, aka sa jami'an hukumar DSS suka hana EFCC su kama shi. Wato ba a taba gwamnatin da bata san ma menene tsarin gudanar da gwamnati, Muzammil, tun da aka yi tarihin duniya ban taba jin Ai wannan labarin mun daɗe muna yin shi a nan wajen.
irin ta nan wala ba aka zarge su.
Wato ƙarshen kololuwar mafi girman lalacewar gwamnati a duniya shine a ce wata hukuma ta gwamnati ta je kama mutum mai laifi.
Sannan kuma wata hukuma ta gwamnati ta hana a kama shi. Irin wannan an yi a zamanin shugaba Muhammadu Buhari sau biyu. Na farko an yi akan waɗancan, EFCC ta je kama Ayo Oke, ta je kama Ita Efan, DSS ta hana a kama, ta hana EFCC a kama. A lokacin Malam Lawan Daura yana jagoranta DSS. Sannan aka zo wannan case ɗin, DSS again ƙarƙashin jagorancin Bichi za ta yi aikin ta, za ta kama wannan mutumin da ake wa manya-manyan zargi, manya-manyan zargi wanda duk guda ɗaya, Muzammil, ya kamata a ce shugaba Muhammadu Buhari inda gaske yake ƙaunar Najeriya yake, ya nisanta kansa da mutumin nan. Aka zo ana wannan mutumin zargi na farko, a lokacin da ana mai wannan zargin yana shiga fadar shugaban ƙasa, ya fito ya tattauna da shugaban ƙasa, shugaban ƙasa yana jinjina masa, yana ƙaunarsa, "My governor, my governor." Ya kalli irin 'yan Najeriya a mana wannan abun. Shi yasa nake gaya maka ko mu ba wanda zai kalle mu ya ce mana mu yafe cutar da aka yi wa al'ummar Najeriya, ba za mu yafe ba, kuma sai Allah ya mana sakayya da izininsa da yardarsa, saboda tuƙin gangancin da aka yi mana tuƙin ganganci ne irin wanda aka yi shi ba a ma ji kunya ta ɗan Najeriya ba daidai da musƙala zaratan, Muzammil. To saboda haka abin da nake fatan ita wannan gwamnatin za ta yi shine inda gaske take, saboda kama Emefiele in ba ta yi abin da ya kamata ba, manazarta za su nuna mata yatsa.
Me ake so a wa Emefiele,
A faɗaɗa bincike, Muzammil, a faɗaɗa bincike. Duk mutumin da ya shigo ƙarƙashin bincike aka tadda yana da wata alaƙa ta ɗaurin gindi da aka yi wa Emefiele a baya, a kau da kai, a sare tofa, a rufe ido, a ci da ƙuda. Muzammil, duk girmansa, duk kimarsa, duk martabarsa, duk waɗanda ake zargin cewa ya haɗa kai da su an karya tattalin arzikin Najeriya, an cutar da Najeriya, Muzammil, duka a tattaro su da waɗanda ba su da naira ko 100,000 a aljihu, ba kowa ba ne suka shigo gwamnati yau su ne biltibillionaires. Waɗansu ana zargin suna da kamfanonuwan jiragen sama, waɗansu ana zargin suna da manya-manyan gidaje, Muzammil. Duk irin wannan idan aka faɗa da bincike, na tabbata ita hukumar DSS ba za ta yi wasa ba. Ta san hanyoyi, ta san technicalities, ta san kissa da kissa yadda za ta faɗa da bincike. Idan ka ga Emefiele ya sha an kawo tasgaro a tsarin yadda ake tafi da wannan binciken, to sai dai ita gwamnatin daman manufar da ta kama shi ba manufa bace ta Najeriya. Akwai wani abu da ake so a cimma a ƙarƙashin wannan, Muzammil. Mutum ne wanda ya daɗe da zarge-zarge tubu-tubu. Shi karan kansa sabon shugaban hukumar EFCC da ake zargin sa, ai ana zargin ana ƙoƙarin haɗa hancin binciken ne tsakaninsa da Emefiele. Saboda haka shi Bawa ana zargin ana ƙoƙarin haɗa hancin binciken ne. Saboda haka ni fata na, kamar yadda na faɗa, a faɗaɗa bincike. Duk mutumin da ake zargin yana da alaƙa da wannan mutumin ta kowace irin fuska wajen aikata laifi, in dai zargin ya tabbata, a kawo shi a gurfanar da shi gaban kotu ya girba abin da ya shuka. Saboda na sha faɗa a wannan teburin, Muzammil, ba wata gwamnati da za ta iya aiki a Najeriya matuƙar ba ta karatun baya ba akan irin yadda shugaba Muhammadu Buhari ya jagoranci Najeriya. Daman ɗayan biyu ne: ko gwamnati ta karatun baya ta bibiyi haƙƙin 'yan Najeriya da ake zargin an yi wa da kasu, ko kuma ta dirawa 'yan Najeriya. Ka gane ko?
A dirawa 'yan Najeriya.
Ta dirawa 'yan Najeriya. Irin zargin da muka fara yi a farkon zuwan gwamnatin nan kenan, ta dirawa 'yan Najeriya. Ka gane ko? Da magana wannan ƙarin farashin man fetur ɗin mana wajen naira 500 da wani abu, mutane sun shiga cikin masifa, shi sun shiga cikin sun gigice. Ka gane ko? Dole ne in ana son gwamnatin mata ta tafi, dole ta yi wannan karatun bayan. A wannan gabar, Muzammil, ina yaba wa ita sabuwar gwamnati, ta yi namijin ƙoƙari, saboda kama Emefiele ba ƙaramin kamu ba ne, ba ƙaramin kamu ba ne in dai kana son ka waiga kai karatun baya a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, saboda shine jigo da ake zargin cewa duk wata irin badakala da aka shirya a ƙarƙashin gwamnatin nan da ake zargi abubuwa na ban kunya waɗanda is unheard of.
Amma wasu suna zargin anya kama Emefiele bai da alaƙa da zargin da aka yi cewa bijiro da sauyin sabon kuɗi ne don ya kayar da gwamnatin Tinubu. Ba kamun siyasa ba ne?
Ai a farkon magana ta, Muzammil, na gaya maka cewa ko da wani dalili, ai wani lokacin albarkacin kaza ka dangare yake shan ruwan kasko. Ko da wani dalili ka kama Emefiele, ko da wani dalili ka kama Emefiele, idan na siyasa ne, idan na ƙasa ne, in dai ake abin da ya kamata, in dai ake abin da ya kamata, to ɗan ƙasa zai amfana. Mu maganar da muke, talaka ya amfana. In dalilin su ne na siyasar su, can matsalar su. Duk irin abin da za a yi, matuƙar talaka zai zauna lafiya, haƙƙin sa ya dawo, a daina wannan raragaikin ƙoƙarin ya za a yi a ƙara wata. Saboda ni abin da yake ban mamaki, idan gwamnatin nan ta ci gaba da tafiya ƙoƙarin janye tallafi, ƙara farashin kaza, cire kaza, cire kaza, abu ne wanda in ba su ba a hankali ba zai haifar da matsala a Najeriya. Saboda dimo mutane suna kaga dai yanzu gwamnatin nan ta shigo, muna da 133 below line of poverty.
Masu talauci, mutane da 'yan Najeriya da suke talauci mutum miliyan 133.
Out of 200 million. 133 out of 200. Ba wata ƙasa da take da wannan ƙididdigar da za ta zauna lafiya, Mozambique. Babu. Kana da mutum miliyan 133 suna da rayuwa below line of poverty.
Suna ƙasan talauci.
Ƙasan talauci, wanda aka yi multidimensional assessment. Multidimensional assessment, hukumomi sun kai biyar na cikin gida.
Da na waje, ƙididdiga ce wacce aka yi ta ta yankan shakku, wacce ba za ka iya nuna mata yatsa ba, Mozambique. Ka gane ko? Multidimensional assessment, kuma kafin su yi sai da suka tattauna da magidanta sama da mutum 50,000, Mozambique. To babu gwamnatin da ta zo gwamnati da wannan ƙididdigan, Mozambique, fiye da kaso 60 na al'ummaka suna irin wannan rayuwar. Duk mutumin da yake ƙarƙashin wannan rayuwar baya lissafin rayuwa da mutuwa, shi daman yana rayuwa ne tsakanin rayuwa da mutuwa, zai iya aikata komai. To maganar ta zo ta ce ta cire tallafi kaza, ta ƙara farashin kaza, ta yi kaza, ba nata ba ne. Ta yi ƙoƙari wancan 133 ɗin su faɗa ko da 100 ne, su tsaya iya 100 ne in tana son ta zauna lafiya, musamman. Ka gane ko? Shi yasa last week na gaya maka economy ɗin ba zai ɗauki tukin ganganci ba. Dole a kula da economy ɗin. Duk inda economy ɗin ya samu matsala, Mozambique, al'ummar ƙasar za su samu matsala. Duk inda al'ummar ƙasar suka samu matsala, ƙasar za ta samu matsala. Su jami'an tsaro sun san wannan.
Allah ya kawo sauƙi. Barista, na ga wani rahoto ma da yake nuna kotu ta ba da dama, ta umarci hukumar DSS lalle ta ba da dama ga iyalan shi Emefiele da kuma lauyoyinsa su gana da shi. Kana kallon kama Emefiele za a samu sauƙin matsalolin da aka fuskanta a baya ta fuskar tattalin arziki?
Ba ƙanƙani ba, amma kafin in je nan akwai abu ɗaya akan abin da muka yi magana ɗazu da ifaɗo mu. Wannan kuɗaɗe da aka ce za a ɗauka 1% na kuɗin man fetur da duk harajin da gwamnati suke samu.
Na wajen ba ta ɗalibai rance.
To da da gaske ake ilimin ake son a taimaka, wannan kuɗin da ake cewa za a ba da rance, da shi aka zuba wa jami'o'in da ragowar makarantu, da diye maganin matsalar su. Dan matsalar da 'yan ASUU, amma shi shugaban ƙasa ya zo Yana cin zaɓe, ka fuskanta, yana cin zaɓe yake cewa no more strike.
Bukatunsa a biya.
Abin da yake cewa strike ya ƙare na jami'au.
Babu sauran yajin aiki.
Wallahi yana faɗan wannan maganar, abin da ya fara zuwa zuciyata za su ƙaƙaba wa ɗalibai biyan tuition fee. To wannan kenan. In ka dawo shi kuma issue ɗin Emefiele, ka fuskanta ko, wato a gabaki ɗayan gwamnatin mai girma shugaba Buhari ba wanda ya cutar da tattalin arzikin Najeriya kamar sa. Kuma ni a fahimta ta, yaƙi da cin hanci da rashawa da gwamnatin mai girma shugaba Buhari ta ce ta yi ba yaƙi da cin hanci da rashawa ba ne ɗan gaske, saboda Emefiele ɗin nan ya tabbata duk kuɗaɗen da aka zargi an ba wasu Sambo Dasuki, shi ya ba da wannan kuɗin. Amma da ike yaƙi da cin hancin da rashawa ba na gaskiya ba ne, har su Malam Ibrahim Shekarau, su Alhaji Aminu Wali da aka ce an ba su wani ɓangare a cikin kuɗin na kamfen, wanda Malam Shekarau ya ce shi raba kuɗin kawai akai a gidansa, shi yana sama yana lazimi, duk sai da aka kama su aka gurfanar da su a kotu, sai kotu ce ta wanke su. Amma wanda ibada kuɗin, tare da cewa gwamnatin Jonathan ce ta naɗa shi a wannan lokacin yayi wannan barnar, ka fuskanta ko, wasu mutane da suke jikin gwamnatin suke dama su mabarnata suke so su kasance kusa da gwamnatin don su azurta su, ka gane ko? Sai ga Emefiele, gwamnatin da shi mai girma shugaban kasa ya Allah wadai da abin da i na ba da kuɗi ba tare da an bi ka'ida ba, sai i riƙe shi. Kuma shine mutum ɗaya da zaka ga makusantan shugaban kasa da suke rigima da juna, kamar kowa yana ganin hanjin kowa, amma kowa kuma yana son Emefiele a cikin masu rigima da junan nan ya zauna. Saboda kamar inda Gujaji Kazaure yake cewa, Emefiele ne idan ya baka dala a inda gwamnatin Najeriya ta ce a bayar, to credit alert da zaka ji in ka sai da dalar nan zaka ji dum, haka ice waya ka za ta yi kara. Saboda alal takadiri yanzu idan ya ɗauki dala ta talakawa ta gwamnati ya bawa wani, kamar a baka dala miliyan 1 a official rate yadda gwamnati ta ce a bayar, ka zo ka kawo ta bayan kasuwar Fage, akwai lokacin da idan ka kawo dala miliyan 1 nan za ka samu ribar wajen biliyan 30.
Kana kwance.
Kana kwance. Wani lokacin ma ka sami biliyan 40, har an kai lokacin da za a yaka. Saboda haka ita naira tana karyewa, dala Tana sama.
tana sama.
Ka fuskanta, wahalar 'yan Najeriya tana karuwa, ana kuma azurta tsirarin mutane da wahalar 'yan Najeriya. Aikin da Emefiele ta yi titir, ka fuskanta ko? To saboda haka idan ka kalli shi Emefiele, kamar inda hukumar DSS ta zarge shi cewa yana daga cikin waɗanda suka ɗauki nauyin ta'addancin da 'yan IPOB, ƙungiyar su Nnamdi Kanu, su NASN, waɗannan insecurity outfit ɗin na ƙungiyar su Nnamdi Kanu da suka dinga kashe mutanenmu, direbobi, har matar aure da 'ya'yanta guda huɗu, yara mata 'yan shekara 2, 3, 4, suka zo aka harbe su akan titi, su Barista Ahmad Gulak ɗin nan. To DSS suka ce Emefiele suke zargi yana ɗaukan nauyin ƙungiyoyin 'yan ta'addan nan, suka je kotu neman Odar a sahale musu a kama shi, amma kotu ta hana wannan odar. Kuma ni a fahimta ta, DSS sun je kotu ne ba su kama shi kamar inda suke kama rago waɗanda suke zargi da aikata laifi ba, saboda sanin ɗan gata ne a fadar gwamnatin mai girma Eh, kama shi za su kai tsaye kamar inda suke kama kowa, amma sun san suna kama shi za a yi musu magana da kasaba.
Ba da ba haka za su kama shi kai tsaye?
To amma tun da shi shugaban ƙasa yana cewa shi mai bin doka da oda ne, sai suka bi ta kotu. Ka fuskanta ko? To sharrin da Emefiele yi wa Najeriya ba kaɗan ba ne. Kamar yanzu ka ɗauki Kano al misali, muna da kasuwanni da take wannan su suka haɓaka Kano suka zama center of commerce. A cikin kasuwannin nan akwai Wafa, wanda kaga duk sun yi rijistarin ɗin Bureau de Change da ake ba su dala, su kuma su siyar su samu riba. Ka gane ko? Sai Emefiele ice ai wannan ne ma yake kawo tsadar dala, duk an daina ba su, an rufe. Saboda haka duk 'yan kasuwar canji a Kano, a Wafa, duk zaka ga Hausawa ne 'yan arewa. In ka je Abuja, Central Mosque, duk Hausawa ne 'yan arewa. In ka je Murtala Muhammad International Airport a Lagos, duk Hausawa ne 'yan arewa. Eventually gaba ɗaya Emefiele ya fitar da su daga cikin wannan kasuwancin, i gurgunta tattalin arzikinmu. Zaka fuskanci abubuwan barnar da iwa tattalin arziki. Ka duba dai inda ba girma ba arziki. Kuma wallahi ni ina da yaƙinin Allah isan 'yan Najeriya ce ta faɗo kansa, musamman wahalar da 'yan Najeriya da aka yi a canjin kuɗin nan. Ai yanzu Sahara Reporters ta rawaito cewa dalilin ma da isa aka gayyato Bawa yanzu matsar da Emefiele, Matsar da Emefiele iji a wajen DSS, ka san sun hana hatta lauyoyinsa su gan shi, har ma 'ya'yansa da matansa sun hana su gan shi sai sun gama tatsar bayani.
shugaban hukumar EFCC,
To daga ƙarshe dai kotu ta ba da oda a ƙyale lauyoyi da matansa da 'ya'yansa su je su gan shi. To a irin wannan girilin ɗinsa da ake, kamar inda jaridar Sahara Reporters ta rawaito, da tsohon ministan shari'a da shi Bawa shugaban EFCC, su suka je suka same shi cewa i rubuta memo ga shugaban ƙasa cewa za a yi amfani da kuɗi a lokacin zaɓe.
Sunrise
Ka gane ko? Kuɗi a lokacin zaɓe. Saboda haka a kawo policy ɗin canjin kuɗi ɗin nan. Kuma a cikin jarida take ce ai dalilin da isa ma aka yi haka saboda an ce shi Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasa mai ci da yanzu, yana da sito sito, warehouse warehouse cike da kuɗi da za a yi amfani da su don zaɓe.
na tsohon kuɗi
To saboda haka dan a lalata wannan kuɗin, a lalata wannan plan ɗin, aka abun nan, kamar inda wannan jarida ta abun nan. To amma kaga in the process ɗin haka, ai kuɗin da aka ce an canja, idan ka kalli a zahirin yadda abubuwa yake, ai ƙarya ce. Saboda dalili shine yanzu kuɗin da yake hannun mutane gwamnati bata buga wadatacce ba, tsohon ne dai yake yawo. Kaga canjin da aka ce an yi kawai abu ne na ƙoƙarin ya za a gallaza wa talaka kuma a karya tattalin arzikin al'umma. Mu dai ba wanda canjin kuɗi ya cutar a tarihin Najeriya kamar mutumin Kano da kuma talakawa waɗanda ba su da asusunan banki. A canji da tsohon shugaban ƙasa ya taɓa yi a shekarar 1983, wanda tarihi ya tabbatar da yawa mutanenmu 'yan kasuwanmu abin da ya karya su kenan. To abin da ba a ji daɗinsa ba a bara, bai kamata ka ƙara kawo wasu a cikin al'umma a wannan karan ba. To saboda haka da Emefiele da ragowar bayan Allah da suka samu dama a gwamnatin da ta shuɗe suka cutar da al'umma, muna fatan Allah ya ƙara tona musu asiri, Allah isa a bankaɗo su, a gurfanar da su a gaban shari'a domin a yi musu hukuncin da ita ce da su, kuma don hakan ya zama izina a 'yan baya, kada a ƙara aminta da mutane su cuci bayan Allah.
To Allah ya kyauta. Akwai labari ne da muke ta samu, ba mu tabbatar da sahihancinsa ba, shi yasa ba mu kawo shi ba, cewa shi Emefiele ya sake faɗa cewa duk wata yana sakin naira biliyan 500 ga ma'aikatar jin kai ga Sadiya Umar Faruk. Muna ta bibiyar labarin dai, ba mu tabbatar da sahihancin ya faɗi wannan magana ba, amma dai muna jira da zarar mun samu ingancin labarin za mu zo mu ji wannan batu, don na akwai ma har ya fiddo ta ƙididdiga na me za a yi da wannan kuɗi da a ce ta tabbata haka ne.
Sosai kam.
Na ji kana cewa kowace ƙaramar hukuma ta iya samun asibiti guda biyu duk wata ingantattu.
Ai idan aka ya samu Muzammil, tunda muna da local government guda 744, kowace local government za ta samu naira miliyan 645 da dubu 944,832.
A cikin Wai inda haka ta tabbata.
Kowace local government. Kuma wannan kuɗin za su iya samar da asibiti da furniture da komai da komai guda biyar masu kyau a kowace local government. Don kowace local government in ka saka naira miliyan 105 za ta yi wannan asibitin lafiyayye.
In mun sami ingancin labarin mako mai zuwa ajiye mu, amma yanzu saboda yanayin lokaci barista, dole alam za mu dakata, sai kuma mako mai kama idan Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro.
To Kwamar Bello Basi Fage, sai sallama da wasu.
To assalamu alaikum masu sauraro.
To mai saurari, da ta kasance kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin Abba Haruna Idris da ke tace sautin domin ya zo gare ku, ni Muzammil Ibrahim ya kasai da gabatar.
Fatan nake cewa wassalamu alaikum.